Alaikum malama ko ustaziya, sallama zai miki. Amma in kika shiga, shi yasa haka Musulunci ya sanya mace da tafiyanta da magananta da ɗabi'unta kada ta yi abin da za ta kira maza zuwa ga zina. Tashin mu, ina jin lokacin Shagari, lokacin NPN, za a ga karuwan da in suna taya taya suke suna buga haɓan zaninsu, suna cewa karuwa ne. Ana tafiya kafa wai ya buɗe, an tanke zanin, ana yi ana buga shi cikin siffar da za a gano wannan karuwa ce. To haka kan mace ta yi shiga ta tsiraici da za ta rinka inviting ɗin maza. Ai wasu lokuta ina gaya wa ɗalibai, ina musu nasiha, nike cewa ki shiga ta kamun kai da hijabi da shiga ta Musulunci. Lokacin da za ki shiga ta Musulunci da ko hijabi da ko ki sa niqab ko ba ki sa niqab ba, ki zai shiga ta Musulunci mai kyau. To ko shaidani ya haɗu da ke, irin matasa ya ce, "Assalamu alaikum malama ko ustaziya," sallama zai miki. Amma in kika shiga see my chest, see my back, ki shiga ta shape ɗinki aka mace miki jiki, abinda zai ce, "Hello babe," haka zai taya ki, saboda ke ki yi inviting ɗin a walakanta kanki. Kuma ina musu wannan misali cewa wata ce tana da ƙawa, ƙawar nan tata kullum tana cikin hijabi, ita ko ba ta son sa hijabi, sai ta ɗan yafa gyale ce, "Ke baki waye ba," tana ta tsarguwarta. Ƙawar nan mai hijabi sai abun ya dame ta. Wata rana kawai sai ta samu minti guda biyu, sai ta kwalɗe ɗayan, ta cire shi a takarda, sai ta bar ɗayan cikin takarda, sai ta jibge su a hannu. Kayan ta zo hannun ya yi zufa, wancan har ya fara molting saboda zufa. Sai ta buɗe ta ce wa kawar, "Ke, ga minti na samu, na ɗauki ɗaya." Sai kawar sai ta sama ɗaukar mai takarda, ta ce, "A'a, wannan dai za ki ɗauka mara takarda." Ta ce, "A wannan ya sha iska, ya lalace, aibi dust ma ya shige shi, ya yi ƙura, mai fefan da ke so." Ta ce, "To haka wannan hijabin nawa yake a gare ni."
Gaskiya ba.
Yadda ba kya son mai dust ɗin nan, mai ƙazantan nan ya yi abun nan, to haka ni ma nake sa hijabi, shine kariya na daga wannan dust ɗin da ƙazantan. Sai ta mata wa'azi,